Ma'aikatan kula da zirga-zirgar jiragen sama sun hana tashin jirage a Kano yau sakamakon abin da suka kira kutsen aiki da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa ke yi musu. Ma'aikatan sun zargi hukumar da bi gida-gida tana yanke musu wutar lantarki. A zantawar da muka yi da shugaban ma'aikatar da ke kula da tashi da saukar jirage na filin jirgin saman Malam Aminu Kano, Shehu Yahaya, inda ya yi ƙarin bayani game da dalilin su na dakatar da sufurin.
Wato abin da ya jawo kusan ɗan matsaloli ne tsakaninmu da sister agency ɗinmu FAAN, wadda kowanne da irin ayyukan da aka bashi. So har ya kasance a garin ayyukan nasu suke shige gona da iri, musamman a nan Kano. Suka babbi gidajen ma'aikatan nama suka yanke musu wuta, suka bi navigational equipment ɗinmu suka yanke mana wuta in the name na navigational equipment tun July, cewar ai fault suke da shi, suna so su rectify, saboda shi ainihin wutar lantarki ɗin by law shine primary power supply da ya kamata a ce ana ba airport. To kuma by law again su aka ba a dokokin Najeriya, su aka ba wannan haƙƙin cewar su NEPA za su dinga ba su ne, su kuma suna we will be tapping lighting through them, su ne za su dinga ba mu lighting, su ne da wannan haƙƙin. So abin da ya jawo suka bi gidajen mutane suka yanyanke wuta na ma'aikatan nama. So sakamakon haka muka rubuta musu appeal, muka rubuta musu complaints. Kafin su yi haka din mun tabbatar da su cewa ya obvious abin da kuke faɗi ɗin nan ba a yi a Abuja ba, a yi a Lagos ba, ba a yi a Kano ba, kuma aikin mu is a national aiki, aikin mu federal government duka muke da mu da idan claims sun ku na cewa a Kano ne ba mu biya ku kuɗin NEPA ba ko wani wane ne, ya ba a yi a Lagos ba, ya ba a yi a Port Harcourt ba, ya ba a yi a Abuja ba, ya sai dai Kano, me yasa? So kuma ya ku yan FAAN suna nan suna aikin, kun yanke mana namu, yan FAAN ba ku yanke musu ba. In payment ne gaba ɗaya daga can headquarters na kowanne suke yi, suke resolving kayayyakin su.
Tashi da saukar jirage ya samu tasgaro a filin jirgin saman Malam Aminu Kano sakamakon zanga-zanga da ma'aikatan hukumar kula da tashin jiragen sama suke yi. Usman Sani Abubakar, Premier Radio.